Ganin yadda zamani ke tasiri wajen ɓacewar wasu al'adun gargajiya a jamhuriyar Nijar, wani mawaƙi ɗan ƙasar Mamman Sani Mati ya ɓullo da wani tsari da zai ba da damar ceto wasu daga cikin al'adun ƙasar. Daga birnin Yamai ga rahoton Yusuf Abdullahi.
Gurmi na ɗaya daga cikin kayayyakin kaɗe-kaɗe na gargajiya da ke taka rawar gani a waƙoƙin ƙasar Hausa.
Zallan gurmi daban, shakin gurmi daban, waƙa gurmi daban take. Zoman daji kiyaye mai baka. Bugawan burewa, ciwon cikin barewa, ana buɗa za shi ba ta kanwa. Allah da ya barewa, shi za shi ba ta kanwa.
To sai dai sannu a hankali, kamar sauran wasu kayayyakin kaɗe-kaɗe na gargajiya, shi ma amfani da gurmi a waƙoƙin ƙasar Hausa na fuskantar barazanar ɓacewa a 'yan shekarun nan. Mamman Sani Mati na ɗaya daga cikin mawaƙan jamhuriyar Nijar da ke amfani da gurmi a waƙoƙinsa na zamani. Ya kuma sha alwashin sake maido martabar wasu kayayyakin kaɗe-kaɗe na gargajiya, musamman ma gurmi, ta hanyar shirya wani horo ga matasa da suka haɗa da mawaƙa na zamani da kuma ɗalibai kan yadda za su iya haɗa gurmi da kansu da ma iya kiɗa gurmin.
Matasa ne haka ganin abin da ke nan wurin dai cikin rayuwarsu, wasu suna karatun su lakwal haka, ko kuma wasu ma ba masu aikin komi. Don sai na ga cewa lalle kai yana da kyau ni in yi in kawo ɗan bakin ƙoƙari na na cewar su ma su gane da cewa da wa'annan kayan kiɗe-kiɗen namu na gargajiya su ma abu ne wanda gare su yana iya zama musu sana'a in dai har sun ɗauki abin da muhimmanci kuma ba su yi wasa ba ciki.
Auwal Ɗanzaki na ɗaya daga cikin matasan da ke ɗaukar wannan horon, ya kuma bayyana mana tasirin da horon zai masa a sana'arsa ta waƙa.
Na farko, abin da ya bani sha'awa ya ja hankali na in zo kora girmi, ni mawaki ne. Idan na iya gurmi, ba sai na kira mai kiɗan gurmi ya kiɗa mun ba. Idan waƙa ta tana buƙatar gurmi, ni da kaina zan iya kiɗa kayana ko cikin dare ko da rana ko da wani lokaci ba tare da na nemi mai kiɗa gurmi ya zo ya kiɗa mun ba.
Duk da cewa ba kasafai ba ake ganin mata na kiɗan gurmi a ƙasar Hausa. To amma a cewar Nadiya Sani, ɗaya daga cikin matasan da ke ɗaukar wannan horon kuma ɗaliba, mata ma na iya taka rawar gani a game da batun na sake farfaɗo wasu al'adun Nijar da ke barazanar ɓacewa.
Mun ga maza na yi kuma mun ga akwai cigaba ciki, shi yasa ne mu ma mun ka zo mu koya. To in na kammala na iya, ni ma ina ƙoƙarin in yi nawa na kaina ne.
Shekaru kusan 10 kenan da Mamman Sani Mati ya rungumi wannan tsarin na horar da matasan birnin Yamai kan yadda za su iya haɗa gurmi da ma kiɗansa kuma kyauta, a matsayin gudunmuwar da zai iya kawowa wajen sake farfaɗo wasu al'adun gargajiyar Nijar da zamani ke ƙoƙarin ɓatar da su. Yusufu Abdullahi, Dardumar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.